Danna mana wannan alama na subscribe na jan rubutun nan, sannan sai a ainihin danna ƙararrawar sanarwa, sannan a yi danna liking kuma a yi sharing nashi zuwa ga 'yan uwa almajirai domin su amfana. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci. Har yanzu dai game da bayani da muke bayarwa na shi sirri, wato na daɗin jima'i, wato a fahimta yan uwa. Wannan sirrin yana da matuƙar amfani, kuma shi kaɗai ma idan mutum na yi to zai mallaki matan shi, da kuma mace ma za ta iya haɗawa ta shafa a gabanta shi ma, to yana gadar da nutsuwar namiji wanda ba zai dinga gane-gane a waje ba ko kuma ya yi har wasu tunani dai a kanta. Insha Allah lallai yana da ƙarfi, musamman namiji na yi, to tsari ne a gun mace, ba za ta ma kwatanta wani namiji da namijinta ba, sannan za ta riƙe shi da kyau kuma za su zauna lafiya insha Allah. Sai kuma wani maganin shi ma daɗin jima'i ne, yanda ake za ka samu maɗaciyan kura, sai ka cuɗanya shi da zuma, sai ka shafe zakarinka lokacin jima'i. To in ka haka ka sadu da matanka, mace ba za ta so ba za ta mace za ta so ka so mai tsanani biiznillahi ta'ala. Sai kuma magani na gaba, shi kuma magani ne wato na farin jinin mace, yanda ake za sai a za a samu tsaba, waton za a saka tsaba irin kuɗin daɗin nan, tsaba a baki ya kwana, da asuba ka fitar da ita da tsaban a bakin ka kenan, sai ka haɗa da zuciyar kaza ka dake. Idan ka rubuta wannan sirrin, in ka rubuta wannan sirrin sai ka wanke ka zuba wannan tsabar da zuciyar ka sa, sannan ka sa goro a ciki ka bata, ko kuma ka zuba rubutun a cikin wani abinci ko abin sha sai ka bata ta sha. To insha Allah za ka ga soyayya matuƙa bi iznillahi ta'ala. Kun ga ganan hatiman guda biyu, yawwa, wannan za a rubuta, za sa sunanta a ciki kenan insha Allah. Sai wani kuma maganin waton budurwa, ana rubuta shi a jiƙa. Za a rubuta shi a jiƙa tsohuwar tsamiya, sai a wanke rubutun a sha kwana 7. Amma ran Juma'a ake farawa. Mace za ta so kaso na mai tsanani bi iznillahi ta'ala. Ga nan hatimin nan za a gani insha Allah. Ana rubuta shi kullum, sai a wanke tsohon tsamiya, za sa sunanta a tsakiya, a wanke a sha. Amma ran Juma'a ake farawa tsawon kwana 7. To insha Allah za a samu ƙarin soyayya mai ƙarfi a wurin mace bi iznillahi ta'ala. Sai kuma sirri na gaba, shi kuma wannan ana rubuta wa'annan harafai za mu ce ko sakandami da aka gani, ranar Juma'a a binne a gida. To insha Allahu ta'ala wannan na kaman kiran mace ne, in matanka ta yi yaji kana so ka kira ta, za ka rubuta ka binne a gida, to za ta zo ba tare da ka ayyuka ba. Da izinin Allah ta'ala za ta dawo da kanta ba tare da ka yi aiki ba insha Allahu ta'ala. Bi iznillahi ta'ala kuma ko a ina take za ta dawo. Kun ga ganin abun nan, amma ana yi da niyya ne akan ita matan kan, babu wanda ake sa suna da niyya. Na yi ne akan, na yi aiki akan wacce ta dawo insha Allah. Insha Allah. Sai kuma sirri na gaba, sirri ne na maganin soyayya. Ana rubuta wannan aya da za mu rubuta shi, dukkan aya ka rubuta sunanta a ƙarshe kenan har ƙafa 7. Idan aka wanke sai a sha da nonon akuya, to za ka ga soyayya da izinin Allah ta'ala. Wannan sirrin mujarrabi ne shi ma. Sai kuma sirri na gaba, shi ma na maganin soyayya ne. Ana rubuta Ana rubutawa a wanke a sa a waton a sa a waina, a sa a waina. Sannan ka sa a waina in wanda kake so ya, in wanda ake son ya soka namiji ne, sai ka ba wa kare wainar kenan ta ci. In kuma mace ce to sai ka ba wa karya wainar ta ci ta cinye. To duka insha Allahu ta'ala aka yi wannan za a yi mamaki sosai. Za ga nan a ƙasan ga wani alama na haƙuri da aka buɗe a cikin sa sunan wanda ake so, wato sunan wanda kake so za ka sa a wurin kenan. Sai kuma aka sa ila muhabbati, wato zuwa soyayya. Sai aka sake sa hakurin aka buɗe shi, sai cikin hakurin aka sa sunan mai so, wato sunan ka kenan za ka sa a wurin. Sai ka ƙarasa sauran rubutun alwaha al'ajala sata. To bi iznillahi ta'ala haka wannan sirrin yake na da ƙarfin gaske insha Allah ta'ala. Kuma sirri na gaba shi kuma wata maganin samun ƙarin maniyyi ne. Akwai maza da daga suna fama da matsala na rashin maniyyi. To yanda ake za a samu saiwar gauɗe da kuma saiwar ɓaure da nonon kurciya, sai a zuba su wuri ɗaya. Sannan sai a rubuta bismillahirrahmanirrahim. Za mu rubuta muku dai wannan ayan da bismillah ƙafa 41. Sannan ana rubutun ne da madara, madaran saniya shanu kenan. Sannan sai a wanke a zuba a cikin waɗannan mahaɗan tun da sassafe a sha. A yi haka har kwana 3, to za a samu cikakken mani insha Allahu ta'ala. Za ka samu cikakken mani a tattare da kai biznillahi ta'ala. Sai kuma to sirri na gaba, sirri ne na maganin waton ƙarfin azzakari. Yan uwa da yawa suna tambaya na maganin ƙarfin azzakari. To gashi nan insha Allahu inda ake haɗa shi, za ka samu saiwar ɗunɗu da saiwar gauɗe da saiwar hankufa, sai ka haɗa su wuri ɗaya, sai ka tsima, waton ka jiƙa su da ruwa ka tsima. Sannan sai ka rubuta wannan ayoyi ƙafa 9 a sha har sati, to za a samu cikakken ƙarfin maza biiznillahi ta'ala. Za mu rubuta muku ayin shi ma insha Allahu. To na ga anan ne za mu ce alhamdulillahi, mun gode wa Allah. Duk da dai sirrin mun gama bayar da shi, amma ga wani ƙari ɗaya nan da za mu yi wa 'yan uwa biiznillahi ta'ala. Sirri ne mai matuƙar ƙarfi na ƙahariya ne akan kowane buƙata, ko kana neman wani buƙata a wurin Allah ne, ko a wurin wata mace kake so ta soka, ko a wurin wani kake so ya soka, ko Allah ya ɗaura ka akan wasu, ko kuɗi kake so ka karɓa, to wannan ya ƙunshi duk wannan buƙatun, ƙahariya ne. Ya wannan sirrin kuma mujarrabi ne sahihun insha Allah. Yanda ake yi, ana rubuta wannan hatimi da aka gan shi insha Allah, ana rubuta shi a allon ƙarfe, sai a sa buƙatan da ake da shi a tsakiyar hatimin, sai a sa shi a cikin rana ko kuma a kara shi a kusa da wuta. Sai a yi wurdin ya ƙaharu ya wadudu ya muɗi, ya ƙaharu ya wadudu ya muɗi 4000 daidai har tsawon kwana 9. Tsawon kwana 9, in kai tsawon kwana 9 nan zai kama ka yi wurdin kenan 36,000. To bi iznillahi ta'ala in ka kammala, to wani lokacin ma in kana kammala aikin da kanshi zai zo ya baka wannan abun da kake buƙata. In soyayyar mace ne da kanta za ta neme ka bi iznillahi ta'ala.
In kuma aka ji shiru ba a neman ba, to a je insha Allah za a samu lalle kuwa. Eh, insha Allah wannan sirrin mujarrabi ne, ga hatimin shi ma za ku gani. To alhamdulillah, masha Allah, wannan muka zo ƙarshen wa'annan asararu da muka bayar. Masha Allah.